Jama'a, ina kwananku, ina yini, an yini lafiya, ya yammaci? Salamar Yesu Almasihu ta ci gaba da kasancewa da kowannenmu masu neman salama a cikin sunan Yesu. A yau na taso musamman ina so in mai da martani. Akwai wannan wani ɗan ta'adda da na gani, na ɗan kwana biyu ina ganin ta'addancinsa game da Kiristoci da Ubangijin Kiristoci da littafin Kiristoci. Ban dai taɓa cewa komai ba, ina ganin mutane na comment, ko da yake musulman ma da yawa shi bai basu ba. Ɗan ta'adda ne wannan na iyaka, ɗan ta'adda ne. Kuma ba zan yi mamaki ba in mutumin nan ma yana da hannu cikin kashe-kashen Kiristoci da ake a nan arewacin Najeriya. Amma kafin mai da martani na, ina so ku saurare shi. Ya yi magana ne, ina ga yana magana kan wani ne, ya ce bakin shi kamar, sai ya ce kamar littafin arna. Kamar littafin arna. Ina dai so, to ku dai saurara tukuna, kusan wanda nake magana.
Shi fa wannan Zundim ɗin maganganun shi inda ka san littafin arna, ayar gaba ta zo ta warware na baya. Ka san a littafin arna ne zaka shiga ka ji an ce kar ka sha giya, in ka je can gaba ka ji an ce ka sha kaɗan, in ka shiga can ka nitsa ka nitsa ka ji an ce ka sha moɗa uku babu matsala. To maganganun Zundim haka suke, inda ka san littafin arna, ayar gaba ta zo ta warware na baya ta yi kwande.
Ok. Kun dai ji abin da ya faɗa. Ina ga shi ne ake kira, ana kiran shi, ina ga mutane na kiran shi Aminu J Town. Aminu J Town, na riga na san kai ɗan ta'adda ne, ba sai an gaya mun ba, ba sai an bani labari ba. Na bi, ina bin maganganunka. Kwana-kwanan nan ma na ga ka sa wani bidiyo kana salati, kana la'ila wace tsiya ce, kana salati, kana cewa a taya ka a sharing bidiyo. Ka ga wani bature yana yaga littafin ku Alkur'ani mai girma. Ka ga wani bature yana yaga, kana salati, kana cewa a taya ka sharing. Amma kai ga ka yanzu, domin littafin arna, akwai wasu 'yan uwana masu bi da naga sun maida ma magana. Ya yi daidai da suka maida ma a haka. Ka ce arna domin na san cewa Kiristoci su kake kira arna, baka kiran Hindu arna, baka kiran Buddhist arna. Ni ban taɓa jin ka ce Hindu ko Buddha, domin ina ga da Hindu da Buddha da kai dukan ku iri ɗaya ne. Amma Kiristoci su ka tsana da Yahuda, amma Kiristoci mu nan na arewa. Zagi na fita asiri na gani kana yi. Zagin ban gaskiyarsu, zagin duk abin da suka yi imani da shi. Aminu J Town, ka shiga hankalinka, ba wai na zo in ce maka ka daina abin da kake yi ba, a'a, ka ci gaba, amma kuma ka shirya, ka shirya da abin da zai biyo bayan abin da kake yi, domin dukanku wannan littafin da kake zagi kana cewa wannan is not consistent, wani ya ce yau kaza ya ce, sai kai amfani da shan giya. Ina so ka turo min sura da aya da ka karanto inda ka gani a littafin nan an ce yau a sha kaɗan, gobe an ce a sha moɗa uku. Amma saboda tsabar cin mutunci, saboda tsabar ta'addanci, ƙiyayya, na lura da cewa ka ƙi jinin Kiristoci, ka tsani Kiristoci, kana gaba da Kiristoci. Fatanka yau a wayi gari nan arewacin Najeriya, a wayi gari ka ji an ce duk wani Kirista a arewacin Najeriya ya mutu. Ko ko in kana da yadda za ka yi, ku wayi gari duk Kirista da kai da iri-irinku, ku zo ku yanka mu duka a ce ba mu. Duniya ta yi kyau kenan. Kuma ba shakka bisa ga yadda nake jin kana magana, ba zan yi mamaki ba in kana da hannu cikin kashe-kashen Kiristoci a nan arewacin Najeriya, ko ba da gudunmuwa a kashe Kiristoci. Ka ƙi jininsu. Amma ina so in tabbatar maka da cewa wannan littafin ya fi ƙarfinka. Annabinka mai adalci ne, annabinka ya ba littafin nan girma. Har ya ce maku, inda ba ku gane ba, wannan littafin wanda mu Hausawa muke kira littafi mai tsarki, Larabawa na kira Alkitab Maƙaddas.
Annabinka ya ba shi girma sosai. Idan kai kana ganin cewa za ka taso ko yaushe aka haife ka za ka taso ka yi tsayayya da wannan littafi, to al'amarin nan fa ba za a kwashe lafiya ba. Ƙarshen ka fa ba zai fa yi kyau ba. Ba wai baki nake yi maka ba, amma ka je ka nemi tarihi. Duk wa'anda suka yi tsayayya da wannan littafi, duk wa'anda suka yi tsayayya da wannan hanya, addu'a ta shine idan da rabonka a cikin ceto, kana da rabo a cikin ceto, Ubangiji ya taimake ka, ka samu ka gamu da Almasihu nan ba da jimawa ba. Amma in baka da rabo a cikin ceto, na tausaya maka, domin ƙarshen ka ba zai yi kyau ba. Ba wai baki nike yi maka ba, ina gaya maka ainihin gaskiyar yadda al'amari yake. In baka da wani kusa da kai wanda zai gaya maka, ni Hannatu Bahaushiya, ni Hannatu Krista, ina gaya maka cewa ƙarshen ka ba zai yi kyau ba ne. Idan kan har yanzu kana da mahaifa, kana da mahaifiya, kana da mahaifi suna nan da ransu, ya kamata su suna sauraron bidiyon ka, ya kamata su gaya maka gaskiya. In ba mai son ka, iyayenka su so ka, su gaya maka gaskiya. Ka yi taka tsantsan da duniya, musamman taɓa Kiristoci da littattafan Kiristoci. Idan iyayenka na nan da rai sannan ba su yi maka magana, to a taƙaice zan ce ka fito daga tsatson ɗan ta'adda, kuma an shayar da kai nonon ɗan ‘yar ta'adda, shi yasa ba su iya maka magana. Ko kau kana tattare da mutanen da ba su ƙaunarka, ba su sun ƙi jininka, suna son su ga bayanka. Ko kai taƙadari ne, ba ka sauraron kowa, ka sha ƙarfin kowa, ka fi ƙarfin kowa, ba ka fi ƙarfin mai wannan littafin ba da kai magana shi akai. Yesu Almasihu nan da ba ku so a ce Yesu Almasihu ba Isa ba ne. Mu ba mu san Isa ba, ba mu san waye Isa Almasihu ba, amma idan Yesu Almasihu ne muke zancen shi nan wurin, ya fi ƙarfinka. Wannan littafin nashi ne ya fi ƙarfinka. Ba.